Baba Suda, Sarkin Labari.
Amaryar dai Hafiza ce ta haddace Alƙur'ani da ƙira'o'i kala-kala har guda 5 gwana ma ake gaya mata.
Ta haddace Alƙur'ani kuma da ƙira'o'i guda 5. Kaga kenan wannan ba ƙaramar ɗawainiya ubanta da ita har zuwa wannan lokaci ba.
To shi kuma angon fa.
A ni gaskiya ba da hadda, amma dai.
To da limamin ya zo ɗaurin auren da ya isar da saƙo ga wakilin angon a faɗa masa.
Ce mata riƙo hakika ba riƙonsa kai na kashi ba, kuma wata ma ta buɗe masa makaranta a gida har maƙwabta masu amfana da ita.
Tabɗijan lalle akwai tilawar asuba in ji ango.
Insha Allah bayan asuba ka san dama ta fi zama. Ana sallah asuba sai a zo a fara tilawa insha Allah.
To wai idan kai ne za ka yarda ta koya maka ɗin watakila ma ta riƙe ‘yar guntuwar bulala saboda ko za ka kasa biyawa, ko kuwa dai idan ke ce za ki iya biya wa mai gidan naki karatun da ‘yar bulalar taki a gefe. To, amma kafin nan ɗin dai, kar ku manta yau take Juma'a an yi gargaɗi a yawaita salati ga Annabi.
Yi salatin nan ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarin daraja ne ga muminai, sannan kuma yana kankare musu zunubansu.
A hannu guda kuma, kwalejin aikin gona yau ta magantu a kan batun rufe fotal babu zancen buɗewa sai dai ɗalibai su maimaita shekara.
Ni dai abin da na sani, makaranta ta buɗe registration sannan kuma ta ba da lokacin da za ta rufe.
To, ku ɗan jira muna dawowa, mai sauraro assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi sauran ɗinki ne ke muku sallamar ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka Juma'a rahmatullahi mai tagwayen alhairai. Wadda gabanin mu nitsa cikin shirin za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta fitar da rahoton da ke bayyana cewa an samu ragin matasa da ke fama da rashin aikin yi da kaso 4.1 cikin 100 a wata uku na farko na wannan shekara ta 2023. A lokacin ƙaddamar da sabon tsarin fasaha a babban birnin tarayya Abuja, NBS ta ce sabbin alƙalamanta za su yi gogayya da irin waɗanda ake gani a ƙasashen Turai wajen sahihanci. Babban limamin masallacin Juma'a na Madina, Sheikh Salahu bin Muhammad Albudar, ya ce babu wani abu muhimmi da Allah subhanahu wa ta'ala ya fi so yake kuma gafartawa bayansa zunubansa sama da samarwa da al'ummar ruwan sha musamman a lokacin buƙata. Sheikh Salahu bin Muhammad ya bayyana hakan ne a yayin da yake gudanar da huɗubarsa ta Juma'a a masallacin Madina da fassarar Juma'a ta zo muku ta cikin shirin Rauda Min Riyadil Janna wanda Dr. Maryam Abubakar Abba ta fassara. Daga sashin labarai, Maryam Ahmad Alim Manzo.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Aisha Tukur Fagan da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun ƙalubalen 'yar aikin gida.
Saƙonmu na farko cewa yake, Salam Baba Suda, maganar gaskiya laifin iyaye ne, da basu ba da 'ya'yan nasu ba, da hakan ai bai faru ba. Daga Halifa Umar MK, laifin iyayen yara ne, kwaɗayi mabuɗin wahala, in ji saƙon Abba Ibrahim Ya'u Yaura. Wallahi laifin iyayen ne, tunda suke ba da yaran nasu kuma sun san hakan za ta faru. Daga Sabitu Lawan Ɗangoro, laifin iyaye ne, son zuciya da kwaɗayi shi yake kawo cin zarafi. In ji saƙon Sa'id Limawa. Baba Suda, wannan laifin ya fi ga masu ɗauko su daga wajen iyayensu sannan da waɗanda ake yi wa aikatau ɗin. Allah ya shiryi masu yi. Na baita sararin Gezawa ko cewa gaskiya na fi ganin laifin iyayen yaran duba da cewa waɗansu na da raunin talauci. Za mu karkare da saƙon Mamman Manta inda ya ce gaskiya yana faruwa sakamakon talauci da tsadar rayuwa. Allah ya bada ikon cinye jarabawar nan, amin.
Jigon rahotanninmu a yau zai sukuwa da zamiya ne akan batun musayar ilimi da karatu tsakanin mai gida da uwar gida, musamman ma idan uwar gidan ce tafi mai gidan karatun, kaga kenan shine ɗalibin ita kuma malamar. Wai, Allah dai ya sa ɗalibin yana da ja ba sai an haɗa da ‘yar bulala ba, domin dai hakan ta nuna kanta a yau a gun wani ɗaurin aure, wanda amaryar Hafiza ce ta haddace Alƙur'ani da ƙira'o'i kala-kala har guda 5 gwana ma ake gaya mata, shi kuma angon sai a hankali. Domin dai idan an kwatanta karatunta da nasa ko ƙafarta bai kama ba. Don haka da limamin Malam Ibrahim Abubakar Tofa ya zo ɗaurin auren sai ya isar da saƙo ga wakilin angon a faɗa masa, ya kula da amarya sosai kulawa ta musamman, idan da hali ma a ringa tilawa shi ma ya ɗauko ta biya masa.
Ta haddace Alƙur'ani kuma da ƙira'o'i guda 5. To kaga kenan wannan ba ƙaramar ɗawainiya ubanta i da ita har zuwa wannan lokaci ba, wanda ba ƙaramar malama ya samu ba. Shi sa nace mata riƙo haƙiƙa ba riƙon sa kai na kashi ba, wanda ko zuriya suka samu yanda muke mata kyakkyawan zato na wannan abin da ta samu, za su samu 'ya'ya na gari, kuma wata ma ta buɗe masa makaranta a gida har maƙwabta ma su amfana da ita.
Shin ya halatta mace ta koya mijinta karatu?
La ila a guje ma kuwa. Abin da muke kuskure kenan, wasu ma suke cewa muna raina matanmu.
To angon dai ya ji wannan wa'azi ya kuma ce tun da dai shi a karatun ko ƙafarta bai kama ba to zai ringa zama tana biya masa, kaga wai akwai tilawar asuba kenan in ji ango.
Insha Allah bayan asuba ka san dama ta fi zama. Ana sallah asuba sai a zo a fara tilawa insha Allah.
Wai kai izifi nawa ne a kanka?
A ni gaskiya ba da hadda, amma dai ana iya karanta ko ina a cikin Qur'ani.
Yanzu zan kun zauna za ta rinka baka darasu kai ma ka ɗauki haddar ko kuma yaya?
Eh gaskiya duk ɗaya ne ai. Ai yanzu muna cikin wani abu na yanayi ne na ba girman kai. Za ta iya yi mun kuma mu ci gaba da yi ɗin tare.
Kana da shawara ga sauran ma'aurata da su ma su rinka tunasar da junansu?
Eh to gaskiya wannan abu mai kyau ne, shawara ga ma'aurata kar mutum ya tsaya girman kai, idan matarsa ta fi shi ilimi ba wani abu ba ne, sai su zo su taimaki juna, ta taimake shi ya taimake ta, a daga a ci gaba.
To wani dai ya kokwanta, wai kai anya kuwa shi zai iya wannan gaskiya yana kokwanto.
A akwai damuwa, akwai damuwa. Ai duk ran da wani abu ya tashi ta dinka jawo ma ayoyi kenan. A gaskiya ba zan zauna ba, ga malamai nan da yawa a waje, sai in je wajen wani malamin ya koya dan tsare gida. Kaga duk wanda zai koya ma karatu ai akwai wasu abubuwan da dole kamar biyayya. A kuma mace bai kamata a ce ka mata wannan biyayya ba, gwara ka tafi waje.
Ba kuma tsoron bulalar da kake ba?
Eh to bulalan ma za ta iya yi tunda dai ta koya mu.
To wasu dai sun ce su dai za su yarda ta koya musu ɗin, amma dai kawai kar ta ɗauko irin ‘yar marangwaɗiyar nan guntuwar bulala da a wasu lokutan take shiga tsakanin malami da ɗalibi.
A ita ma ai ba za ta fara ba.
Wai ko dan ta gyaran karatu irin ƙwaya ɗayan nan tsalau.
A wannan kuma ai sai in ba da haƙuri. Da na ga an ɗauko bulala sai in ba da haƙuri. Ka san fannin malinta daban. Za ta iya ɗaukowa ni kuma in ba da haƙuri.
To, a gun wasu dai wai ko da bulalar ma za su jure ta biya musu sun samu malama a sauƙi.
A me zai hana? Me zai hana? Ilimi fa aka ce, ilimi ai haske ne. Yawwa, mutuƙa ta bi ni sanin to za ta buɗe ta karanta mu.
Ai ƙwarai da gaske kullum ƙoƙari zan yi in zauna ta koya mini duk yadda ya kamata. Wannan girman kan da zaka ji kana cewa ai kai kaza da sauransu, ai gara ka tsaya ka san wannan karatun ka a gida, Allah ya taimake ka, ba sai ka je wani wajen ba.
Ba ka ga raini zai shiga?
Wallahi babu wani maganar raini. Ai da ake cewa mu bi sun, kai ma ka bi su. Domin me yadda ake cewa ai aljannar su yana tafin kafa su, to wallahi idan ka saba kai ba in kai wasa sai ka rasa aljannar.
Au kai ma sai ka ba.
A kai ai kawai in kana so a bi ka wallahi ka bi, domin to menene ne a wannan rayuwar? Eh in dai kana son zaman lafiya wallahi to kai ƙoƙari ka kyautata matarka, ita ma sai ta ji daɗi ta ninka irin kyauta da kake yi mata.
Wai idan ana karatun fa ka san harkar koyarwa tsakanin ɗalibi da malami, wani lokaci akan samu irin ƴan marangwaɗiya guda ɗaya ɗin nan ka ji ɗan tsul ta tuna ma.
Wallahi ba wani damuwa wallahi, ai koyo kake yi ai a wannan lokacin tunda koyarwa ake ƙoƙari za ka yi kawai ka zauna kai ma ka koya.
To, a ra'ayoyin mata kuma da jakadiya Ramlat Labaran Tanko ta jiyo mana wasu sun ce wallahi tsaf za su koyar da mazajen nasu karatun, kuma babu zancen wata ‘yar bulala ko marangwaɗiya da za ta ratsa a tsakani. Amma fa sai dai sun ce wasu mazan wai akwai gardama da taurin kai sosai.
Tabbas, domin gaskiya yanzu mazajen akwai su da gaddama da taurin kai. Wani duk da ya san kafishin, amma saboda girman kai ba zai durƙusa ka koya masa ba. Yana ganin aiki a ƙasarsa kike, dan me zai durƙusa ki koya masa ilimi? To matsalar da ke faruwa kenan.
To misali idan karatun ya ɗan yi tuntuɓe kina biya masa, za ki iya ɗaukan wani hukunci?
Eh, zan iya mai, amma cikin hikima, ba wai an ɓata masa rai, saboda ba zai taɓa yiwuwa ba a ƙarƙashin sa nake. Cikin hikimomi dai da dabara, yallaɓai, yadda na faɗa maka ba haka ka faɗa ba. Ka dai ɗan saurare ni in sake maimaita maka ka ji yadda na gaya maka a farko. Ko ba haka ba, komai da siyasa ake yi.
A'a, sosai mana, ta dabara da ladabi tun da gaba yake da kai.
Eh, ƙwarai kuwa, wallahi za a iya koya masa a hankali a hankali ta cikin sigar ba wanda ransa zai ɓaci ba, ba komai ba.
To labarin dai shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Amma kafin nakun mun yi tambayar a Facebook, ga kuma jakada Ahmad Garzali Yakubu da abin da mutane suke faɗa a kai.
Muhammad Muhudi Yahaya, da ra'ayinka za mu fara, kake cewa ai a guje ma zan zauna ta koya min domin girman kai farwanin tsiya ne. Jamil Zakariya Ibrahim shi ma ce yake me zai hana, da gudu ma kuwa. Sani Rabi'u shi ma dai ga alamu ya ba da kai ya ce ai kuwa zan iya. Muhammad Aminu Goshi ya ce madalla, anything zan zauna ta koya min, babu wani kunya. Musa Muhammad Musa Udile ke cewa wannan shine ko mafi inganci ma kuwa. Alkasim AKM shi ma yana ganin babu fa kunya a tsakani. Muhammad Jehu sai nake cewa insha Allah ma ba zan bari tafi ni karatu ba. A'a, ni ban ga wani abin raini ba, sosai zan tsaya ta koya min, inji Idris Hassan Abubakar. Yayin da Sadiq Sha'ib ke ganin shine ma yafi komai sauƙi. Alhad Muhammad Yahaya shi ma yana ganin me zai hana, ra'ayinsu ɗaya da Manir Jibrin Farawa. Adam Jafar Bunkure yake cewa ai saboda raini zai iya shiga a tsakani da matata, wannan shi yake ganin kamar ba zai iya ba. Salahuddin Nazir Gaya da Ibrahim Sani na iya Karaye da Comrade Ali Sabitu Idris dukkaninsu sun tafi akan ƙwarai babu abin da zai hana. Amma Mahmud Abdulkadir Sanda ya ce ba zai iya ba, wato matanmu na Hausawa akwai gori, zan tafi wurin malami na ya koya min. Ismail Gambo Ali Kwankwaso yake cewa tabbas hakan shine yafi komai sauƙi don babu girman kai wajen neman ilimi. Ahmad Abiz ya ce a'a, ni dai gaskiya ba wannan maganar, ina haba. Sai dai kuma Yusuf A Muhammad Gwani ya buga masa kusa da yake cewa kware ma kuwa. Usman Yola daga rayan kaza makarkare kake cewa ilimi ana neman sa a wajen wanda yake da shi ba tare da duba waye wanda yake da shi din ba. Ko bawanka zai iya koya maka karatu, balantana matarka. To wasu daga cikin sakonnin rayuwar masu sauraro na wannan rana. Sakonnin ku sun yi kyau matuƙa da gaske, amma iya wanda za mu ɗauka kenan saboda lokaci. Gare ka sauran ɗinki.
To madalla da aikin manaja mai dala, kuma karfa a manta yau take Juma'a, don haka masallacin Juma'a na Masjidil Quba da ke Tukuntawa inda aka yi wancan ɗaurin auren na ibin limamin Malam Ahmad Ali. Ya huɗu ba wadda kuma a cikinta nema ya gargaɗi a yawaita salati ga Annabi, sallallahu alaihi wasallam.
Saboda muhimmancinsa da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gurin Allah maɗaukakin sarki, wato Allah shi yake masa salati da kansa, sannan kuma ya ce mala'ikunsa ma suna yi masa salati, don haka ya kiran bayi mumine su ma su salati a gare shi. Yi salati nan ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarin daraja ne ga muminai, sannan kuma yana kankare musu zunubansu, yana biya musu bukatunsu, yana kuma ɗaukaka darajarsu. Sannan idan an je lahira mutum ya zama yana wato mafi kusanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin yana cewa mafiya kusancin ku gare ni ranar alkiyama su ne masu yawan salati a gare ni. Saboda haka bayin Allah, wannan salati na yaye wa mutum damuwarsa da kuncin da yake ciki. Don haka halin da muke ciki sai mu lazumci wato yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, baya ga salatin kuma da bibiyar wato sunnarsa, yadda abun da ya umarce mu mu ƙoƙarin mu ga muna aiwatarwa gwargwadon ikon mu, abin da ya hane mu ko mu ƙoƙarin nisantarsa. Don haka za mu samu riba guda biyu nan. Allah maɗaukakin sarki, halin da muke ciki Allah ya kawo mana sauƙi, sannan kuma ran lahira mu zama mun kuɓuta daga wannan manya-manyan matsalolin da wato suke na ranar alkiyama.
To Allah ya ba mu albarkacin salatin na ma'aiki, amin, mun tafi kasuwa mu ɗauko talla.
Mu kuma fara da makarantar Domain English Academy da ke Zoo Road, wacce ta fice wajen koyar da yin magana da rubutu a harshen Turanci daga matakin farko ko kuma bunƙasa shi a sauƙaƙe, ta fara ɗiban sabbin ɗaliban sabon zango. A ranakun Asabar da Lahadi ake yin karatun kowane zango wata 3, bayan ajin ɗalibai kowa da kowa akwai kuma ajin VIP da na VVIP da kuma wanda za a bi ka har gida ko ofis. Akwai ƙwararru kuma zuƙan malamai da suke koyarwa akan tsari mai kyau kuma a yanayin da ya dace domin koyo daga farko ko kuma ƙwarewa a magana da rubutu a harshen Turanci a sauƙaƙe. Domin shiga makarantar ta Domain English Academy da ke Zoo Road, sai a hanzarta a je ofis ɗinsu da ke lamba 15 Musa Baba Plaza kusa da bankin Taj da ke Zoo Road. A ofishin ne kaɗai ake samun damar shiga makarantar, sai a kiyaye. Manufar dai ita ce samar da waraka ga matsalar ku ta Turanci a sauƙaƙe, sai kun zo na jira. Marabanmu. To a nan kuma kwalejin aikin gona ce ta gwamnatin tarayya da ke Hotoro a nan Kano yau ta magantu. Ta bakin jami'in da ke kula da fotal ɗin yin rijistreshin ɗin makarantar gaba ɗaya, Anas Muhammad Sani, kan batun rufe fotal ɗin babu zancen buɗewa, sai dai ɗalibai su maimaita shekara.
Makaranta ta buɗe registration, sannan kuma ta ba da lokacin da za ta rufe lokuta daban-daban. Wannan registration ɗin ya fara ne tun 19 December 2022 har zuwa 10 ga watan April. Still aka zo aka sake ba da ƙorafi, nan ma dai aka sake buɗewa. To bayan wannan shi mai girma provost ya sake ba da sanarwa kan cewa duk wani ɗalibi da ya san cewa bai yi registration ɗinsa ba, to ya gaggauta yi tsakanin ranar Juma'a, Asabar zuwa Lahadi 6 ga watan 5. To daga nan ne dai gaskiya har zuwa yanzu ba sake buɗewa ba.
Suna cewa ga halin da ake ciki na tsadar rayuwa da matsin tattalin arziki, kuma kowa ya san halin da ake ciki. Suna buƙatar ko da ɗan lokaci kaɗan ne yanzu tunda 'yan kuɗaɗen sun samu a buɗe musu su yi, duba da cewa akwai manyan makarantu ma na gwamnatin tarayya, jami'o'i ma sun ƙara ɗaɗɗaga abin nan.
Eh to wannan gaskiya haka ne, kuma idan an yi hakan za a taimaka wa ɗalibai. Wato abin da muke so su fahimta shine, kaga kamar misali BUK wanda kwanan nan suka ƙara buɗe registration ɗinsu, za ga su BUK tun farko asali idan sun buɗe registration ɗinsu baya wuce wata ɗaya, wata biyu. To amma idan ka duba namu, idan ka duba tun daga Disamba aka fara registration ɗin nan har zuwa May, to kaga an ɗauki wurin wata 5 ana wannan registration ɗin, kuma an riga yanzu an yi jarabawa ta first semester. To idan aka ce yanzu kuma wasu student ɗin za su zo su sake registration, zai ɗan zamanto da wahala kafin su samu result ɗinsu, tun da gaba ɗaya mu system ɗin namu online ne. Lokacin da ka biya kuɗin makaranta za ka yi course registration, idan an yi jarabawa za a sa maka result ɗinka, in an kafe result za ka gani. To gaskiya yanzu da aka riga aka kafe result zai ɗan zamo da wahala. To amma wannan abu ne na decision ɗin makaranta, idan har shi shugaban makaranta ya amince da haka, to mu kuma namu buɗewa ne insha Allah.
To Allah Ubangiji ya sa a ba da damar buɗewar, amin. Mun tafi wajen Bakori, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Gwamnatin jihar Kano ta sanar da sakin naira miliyan 854 don auren zaurawan a jihar Kano. Gwamna Abba Kabir Yusuf ne ya bayar da sanarwar bayan taron majalisar zartarwa na jihar a ranar Laraba. Bayan nan kuma majalisar ta amince da biyan 'yan fanshon haƙƙinsu. Wannan labari yana ta yawo a shafuka daban-daban da jaridu, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa ikon Allah, wannan zuzurutun kuɗin aka cire saboda auren zaurawa, kuma kafin a jima ku ji an ce an fara samun saɓani. To Allah ya kyauta, ya kamata yadda aka dage aka kashe muku wannan kuɗin ku zauna lafiya. Wasu kuma suna cewa kamata yayi a ce an sa kuɗin nan a wani abin da ya kamata ko kuma a ba su jari, ba wai a ce an kashe su a auren zaurawa ba, amma shi ma dai abu ne mai kyau. Allah ya sa a ƙulla alkhairi. Sai dai a hannu guda kuma an gano Abba Kabir Yusuf ɗin ya ware naira miliyan 700 don biya wa ɗalibai 7,000 kuɗin makaranta a jami'ar Bayero. Majalisar Zartarwar jihar Kano ce ta amince da ware kuɗin naira miliyan 700 don biya wa ɗaliban BUK kuɗin makaranta. Shi ma wannan labari yana ta yawo a shafukan sada zumunta daban-daban, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa gaskiya ya yi ƙoƙari sosai, ya kamata damu a rinka tallafawa ilimi. Kuma sauran gwamnonin sai ku fito da kuɗi ku biya wa ɗaliban jihar ku tun Da dai gashi nan Gwamna Abba Kabir Yusuf ya biya, amma ya ce 'yan asalin jihar Kano kawai, kuma sai ku taimaki 'yan jihohinku. Wasu kuma suna cewa haka dama muke so mu rinka gani ana abin da za a gani a ƙasa, kun gan kuka ba da ilimin nan ai kowa kun taimake shi. Labarinmu na ƙarshe kuma shine wani ƙididdiga da hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta fitar, wanda yake nuni da cewa rashin aikin yi ya ragu sosai a ƙasar nan da kaso 4.1 a farkon shekarar nan idan aka kwatanta da kaso 5.3 na ƙarshen shekarar 2023. Babban daraktan hukumar Semiyo Adediran shine ya bayyana hakan yayin da yake jawabi a lokacin ƙaddamar da ƙididdigan a birnin tarayya Abuja. Wannan labari shi ma yana ta yawo a shafuka da jaridu daban-daban, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa madalla, Allah ya sa mu rinka jin haka. Wata rana ma mu ji an ce kowa yana da aikin yi. Kun ga ai za a rage 'yan zaman banza. Wasu kuma suna cewa to da alama kenan shugabanninmu suna aiki. Matasa kuma inda ba su da aikin yi sai a tashi a kama sana'a domin a dogara da kai kuma a tallafa wa iyalai. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi na barku lafiya, wassalamu alaikum.